أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin sallan magriba. Ga abin da Shafi Gani a Nabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, a babi na 10, shafi na 411, babi da yake magana akan mafarkin sallah da kuma rukunanta. Yake cewa duk wanda ya ga yana sallar magariba a cikin mafarki, to lallai zai tsaya da abin da Allah ya wajabtar mashi na wajibi na ciyar da iyalinsa da lamarin mu'unarsu, ma'ana wahalhalolinsu, kuma ba tare da gajiya ba. Kuma zai komo daga wasu al'amuransa wanda ɓatattu ne, zai ci gaba da gyara su. Al'amuran rayuwarsa za su kyautatu na iyalinsa da shi kanshi. Wanda ya ga ya haɗa sallah azahar da la'asar da magariba a lokaci ɗaya, duk ya yi su kaman salloli raka'a biyu, maimakon ya yi su raka'a huɗu, tafiya ce za ta kama shi. Kuma tafiyar mai yiwuwa ƙila a idan ko mace ce ta ga ta haɗa sallah magariba a wannan sallah azahar da la'asar ya ta yi su raka'a biyu, mai yiwuwa ƙila abin da ya faru da ita, ƙila al'ada ce za ta zo mata. Allah shi ke da sani.
Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.